Musulmi yana fadawa ne cikin ƙarami, amma ba cikin babban ba. Walizalika ishtadda khawfu sahaba radiyallahu anhum, ishtadda hadrahum min an-nifaq al-asghar, wa kanu yas'aluna Hudhaifa bin Yaman صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، صاحب سر النبي صلى الله عليه وسلم، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يخبره بالمنافقين وصفاتهم، فيسألون حذيفة: بالله هل عدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من المنافقين؟ كان عمر رضي الله عنه يسأل حذيفة: بالله هل عده رسول الله صلى الله عليه وسلم من المنافقين؟ يعني النفاق الأصغر. Wato sahabai sun kasance suna jin tsoro akan munafinci wanda yake ƙaramin ma, har suna zuwa su tambayi Huzaifa. Huzaifa ta bin Yaman abokin sirrin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah yana gaya mai sirrace sirracen shi, ciki ya gaya mishi dukkanin munafikai, wane da wane da wane da wane munafikai, amma kuma ga su cikin musulmi. Da haka sahabai ke jin tsoro har su sami Huzaifa su ce, dan Allah muna haɗa ka da Allah ka gaya mana, bayan Annabi sallallahu ya rasu kenan, shin manzon Allah ya ƙirga mu cikin munafikai? Huzaifa yake ba su amsa cewa a'a. Sayyidina Umar da kanshi da ƙarfin imanin shi yana tambayan Huzaifa, shin ina cikin munafikan nan? Sayyidina Umar na tsoron munafunci, kar ya zamo cikin munafikai. To ina ga ni, ina ga kai, mu ne min babi aula mu ji tsoron munafincin nan, dan wannan tabbas ne cuta ce da take yaɗo, take kama mutane. To amma kasancewan ba asibitin da za ta bayyana, zai bayyana maka cutan, ba malamai ko likitocin da za su kawo maka maganin, babu gwamnatin da za ta tsaya tana tallata maka haɗarin cutan, sai muka yi sakaci, kamar yadda ake mana akan cutan kanjamau, kan cututtuka daban-daban. To wannan cuta ta munafinci bata samu wannan gata ba, don haka sai ta samu dama ta ci karanta babu babbaka, ta kama kowa ta so. To mu ne za mu taimaki kanmu fa, mu nemi taimakon Allah, mu nemi ilimi, mu aiki da ilimin da kyawun niyya cewa wannan cuta kada ta kama mu, domin in mutum ya mutu za a yi mai hisabi. Mun ji bayanin yadda abin zai ci gaba da tafiya har zuwa ranar alkiyama. Allah muke roƙo ya ɗauki ranmu akan imani, sannan ya tsare mu daga munafinci da munafukai da kaidinsu, ya tabbatar da mu akan abin da yake so kuma yadda da shi. Sha Allah mu tashi mu sallah.